Sanci ba. Komai da dalili ba zan yi musu ba, mai ƙarfi da dubara ba za ya kwato ba, kifi da madara ba za su haɗu ba. Zamba da misali ku daina fargaba, rayuwa ta yi nisa ba a tariya, balle ma a juya a gyara baya. Hujjata da dalili ku daina dariya, ita zama na duniya sai da juriya. Allah na gode na ƙara godiya, mai kwaɗayin abinci ba zai ƙi jan miya. Na gane a duniya mai rinƙa anniya, alƙawari wani ya ɗau sai ya ɓace malo. Shi yasa ita duniya kar mu ɗau ado, ai kwanciya a huta bai wuce gado. Yayan Hassan Husaini a ce masa gado, duniya ta ruɗa mu muna zubar gado. Kyawo na fuska bai wuce ido, wani sunansa Atiku wani komado. Wasa da shagalta bai kama duniya, balle mu biye ta mu dinga Turkiya. To mu dai na gadara cikin ta duniya, domin mu gyara gobenmu mu ƙara anniya. Dan Allah ku tafa ban zo da takura, ai duran da ya shagala ba zai ki barna ba. Shi yasa daɗin banna bai kai gabara ba. Sarakan yanzu a duba ba kamar na baya ba, malaman yanzu a duba ba kamar na baya ba, shugabannai na yanzu ba kamar na baya ba, rayuwa na yanzu ba kamar na baya ba, yanayi na yanzu ba kamar na daure ba. Yanzu akwai masu ilimin shagalta yawa, ilimi ba amfaninsa jahilci zai yawa, imani ba amfaninsa kafirci zai yawa, hasada da ƙeta a zuci ta yawa, zabo da zanensa ba za ya goguwa, hadari in ta taso akan yi guguwa. Yau rikici a ko'ina kamar tururuwa, yara da matasa suna kururuwa, ƙara ni na ji kamar kararrawa, rai in ya wahalta ai dole sai ruwa, da mana ba ta kyawo in an ci ba ruwa. Yaya za a yi da dashe dashe na kainuwa, illa ne da fitina wasa da rayuwa. Kowa gwada sakaci ba za ya moruwa, mai wasa da ransa zai shiga damuwa. Tanadin alhairi ƙarshen ta natsuwa, yanzu mu duba hali na rayuwa. Wasa da karatu muke ta ƙwaruwa, wasa da ibada muke ta faruwa. Inda mun bi hakan ba za mu moruwa. Magana ta yaro fasarar ta sai uwa, magana ta jari fasarar ta natsuwa. In ta yi tasiri to mu canza rayuwa, wani rawanin an ɗora masa babu ƙaruwa. Ga yunwa da ƙishirwa suna ta ƙaruwa, san kai a sarauta ba za ya kyautu ba. Bara ce na fito da ba za a banni ba.